Littafin Yaro Bai San Wuta Ba, littafi na biyu, kashi na biyar. Daga bakin ni Ismail Modibo, wanda na rubuta shi, na tsara shi, kuma nake karanto muku shi a YouTube channel na Ismail Modibo. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun littafin Yaro Bai San Wuta Ba da kuma sauran littattafan. Yamma ya yi, wato lokaci ya yi da za na je ga masoyina Saminu. Na shirya tsaf a jallabiya fara da na sa mata short a ciki. Na sanya hular nan ta ustazai. Wow! Na yi kyau kamar malamin Islamiyya. Na taho ga Graceland misalin ƙarfe 5. Saminu yana garden yana shan drinks. Mun rungume juna cikin kiss sama-sama. "Looking gorgeous as always," ya faɗa yana ƙare mana kallo. "And you," na faɗi ina shafa tummy ɗinsa. "Looking sexy as usual. Come on, let's have drink." Ya janyo ni muka zauna muka ci gaba da shan drinks tare. Ba wata hira muka yi ba mai nisa, sha'awar junanmu ta rufe mu. Dukkaninmu muka ƙyale drinks ɗin muka tuɓe kayanmu, ya zamana sai singlet kawai. Saminu ya fara hawa saman tebul ɗin. Ya kama burarsa a sanda na matso kusa da shi ya soma tsiyaya mana fitsari, diluted urine. Plan ɗinmu kenan na shan ruwa da yawa a wunin yau saboda mararmu ta cika da fitsari wanda zai ba mu damar peace romance. Saminu ya soma tsiyayo mini fitsarin a dukkanin fuskata da jikina. Wani na shiga bakina ina shanyewa. Wow, he's so romantic. Sai da ya jiƙa mini jikina gaba ɗaya sannan ya ɗauki dakata. Na tsotse ragowar fitsarin da ya fito burarsa tas, sannan ya sauka tebul ɗin, na hau ni ma na soma masa tamkar yadda ya mani. Dukkaninmu washe baki muke da dariya cikin tsabagen nishaɗin lamarin yadda yake tafiya. Singlet ɗinmu sun jiƙe sharkaf, haka sauran jikinmu. Na sauko daga kan dining table, muka haɗe jikinmu wuri ɗaya muka ci gaba da zazzafan kiss mai tada duk wata kafa ta sha'awa da ke jikin mutum. Mun ɗauki kamar minti 5 kafin Saminu ya juya ni. Hannayena suka jingina ga tebul ɗin in doggy style. Saminu ya tsiyaya mana fitsarin a asshole ɗina. Ta yanda ya saita daidai ramin da ɗumin da fitsarin yake ɗauke da shi ya sa na ji wata ni'ima na ratsa ni, ban san sanda na riƙa sakin ajiyar zuciya ba. I love it. Daga nan ya sa yatsa yana cusawa a ciki yana zarowa. Hangama baki na yi sama kamar zan yi kukan saniya. Ina jin daɗin yana ratsa ni up and down. Haka Saminu ya dinga caccaka har sai da ya tabbata ciki ya yi danshi kuma ya mani luguguf. Kafin ya koma ya zauna kan kujera. "Sit on me, baby." Burak ta kalli sama ƙerere. Na taho na haye kanta, na shiga cinta a yanayin zullu sama da ƙasa. Dukkaninmu ihun daɗi kawai muke saki tare da ɗilamisan sha'awa. Saminu yana yi yana dukan ɗuwawuna da lallai ina jin daɗin haka. Daga nan na tashi na haye kan tebul ɗin. Saminu ya hau kan tebul ɗin shi ma ya ɗau kofin drinks ya cika shi da drinks ya saita ramin ɗuwawuna ya riƙa tsiyayawa yana kafa bakinsa yana shanyewa. Ni kuma ina mai ƙara tura masa da ɗuwawun duka ga fuskarsa yanda zai ji daɗin suɗewa. Sai da ya shanye tas ya jefar da kwaf ɗin. Sannan ya tura burarsa ga asshole ɗina ya shiga buga gwatso, hannayensa biyu riƙe da wuyana. Ihun daɗi ya ci gaba da cika harabar wajen, yana buga gwatso yana dukan ɗuwawuna. Lokaci ɗaya muka kawo a tare. Saminu dai ya kawo ni a cikin ɗuwawuna, ɗumin ruwan maniyyin ya daɗa ƙarfafa mana tahowa. Muka saki ajiyar zuciya muka sauka kan tebul ɗin muka baje a ƙasa ƙanƙame da juna. Babu wanda ya ce wani abu. Bayan kamar 30 minutes aka kira sallar magriba, muka tashi muka shiga ciki muka yi sallah. Kafin mu yi sallar sai da muka yi wanka. Sannan muka shiga kicin domin shirya abinci. "Sweetheart, baka taɓa tambaya ta ba akan matata," Saminu ya faɗa. Na ce, "Oh, I mean, it's none of my business. Kai ne muradina ba matarka ba."
So abin da ya shafi tsakaninka da matarka ba wanda ya kamata na sani ba ne. I mean, wanda ya kamata kuma na sani ka gaya mani. Saminu ya ce, "Yeah, you are right." Na ci gaba da cewa zan dai so na ganta ko a picture. I know she's beautiful. Saminu ya yi murmushi ya ce, "Yeah, she's damn beautiful and I like her beauty." Okay, let me see her pic then. Okay, bari mu gama. Mun gama dinner na fried rice, concoction na fruits, egg sauce da noodles. Muka dawo falon. Dukkaninmu mun manta da batun ganin foton matarsa. Noodles ɗin muka fara ci da concoction ɗin. Daga nan na tashi na zara boxer da ya sa lamarinsa ta bayyana. Na soma jiƙata da miyau. Ina ba ta blowjob. Numfashi ya soma kamar mai asma. Ya riƙa turmutsa kaina yanda burar za ta daɗa shiga da kyau. Haka maziyyi ya dinga fita mai zaƙi cakwai ina shanyewa. Na soma haɗa da 'ya'yan marainansa. Nan fa ya soma zullo yana dariya da dukkan yanayi ɗinsa yana dukan ɗuwawuna. Saminu ya janyo ni na faɗa ga cinyansa, bai tsaya cire ƙaramin pants ɗin da ke jikina ba. Yage shi ya yi, asshole ɗina ya bayyana, ya tofa miyau ya jiƙa shi kaɗan kafin ya turmutsa burarsa. Ƙiƙam na yi ya dinga mini gwatso bakina buɗe, shi ma bakinsa buɗe. Numfashinmu na haɗuwa wuri ɗaya da yake ƙara rura wutar sha'awar da ke tsakaninmu. Saminu ya dakata da gwatson kuma ni na soma riding. Na buɗe ƙafafuna da kyau yanda burarsa za ta shige ciki ta taɓo har kayan cikina. Nan da nan zufa ta rufe mu, AC na busar da wata, wata na ƙara tsatstsafowa. Gurnanin maza ya cika falon. Daga nan na tashi na mai da kaina ƙasa, wato kaina ga fulo na falon. Gindina a sama, ƙafafuna kowacce ta kalli sashenta. Asshole ɗina ya bayyana, Saminu ya turmutsa ya zare kafin ya shiga gwatso ta haka nan. Kukan daɗi muke gaba ɗayanmu har da hawaye. Saminu yana ci gaba da ragargazar asshole ɗina kafin ya janyo ƙafafun ya matse su ga jikinsa. Ni kuma na kifa ta baya. Hakan ya sa asshole ɗin ya zama straight ta yanda burarsa za ta shiga kai tsaye ta wuce ga 'ya'yan hanji. Saminu dai ya dage iya ƙarfinsa ya turmutsa ta duka. Sai na ji kamar an zare raina, sai ya zare duka na saki numfashi. Haka ya dinga ɗaukar rayuwata yana dawowa da ita har ya zamana ya ƙara kawowa. Ya zuba mini ruwan a gadon baya. Wannan karon dai ban kawo ba, don fa na kasa tantance daɗi na ji na wannan style ɗin ko kuwa azaba. Har na tsawon seconds ban ji kaina ba, har sai da na ji Saminu ya kwanta ta gadon bayana yana sakin numfashi, sannan na dawo hayyacina. A cikin littafin nan mai suna Yaro Bai San Wuta Ba, littafi na biyu, nake cewa mu haɗu a kashi na shida domin jin ci gaban wannan labari. Fatan alheri a gare ku a daidai wannan lokaci.